Jama'a, assalamu alaikum. A cikin wannan bidiyo insha Allah zan koya muku yadda za ku yi creating ɗin VTU website. Kamar yadda kuka kalla, na shiga muku Play Store. Irin waɗannan VTU website wanda ake siyar muku da data, ake siyar muku da airtime, ake siyar muku da cable subscription kamar Beta Sub da sauransu. Insha Allah zan koyar da ku yadda za ku ƙirƙire shi tun daga farko har ƙarshe ta hanyar yin amfani da wayanka. Wannan shine Beta Data. Kamar yadda kuke gani, na shiga cikinsa. Wannan application ɗina ne wanda ni na ƙirƙire shi. Do yana da features masu tarin yawa. Ana iya siyan kati, zaka iya koyan cryptocurrency, zaka iya investing da sauran takardun trading, zaka iya siya da wasu abubuwa makamantan haka masu tarin yawa a ciki. So wannan dai a taƙaice yana da features masu tarin yawa. Idan ka shiga VTU kai login kamar hakan nan, zai maka searching, zai buɗo maka VTU page kamar haka. Wannan shine irin VTU website ɗin da zan koya muku ƙirƙira. Idan dai ka danna register, zaka iya kai register ta hanyar saka sunanka, email address ɗinka da number wayarka. Idan dai ka zo ka kana taɓa login, kamar yadda kuke gani, ga logon ka, ga komai da komai akan website ɗin nan. Idan dai ka zo ka zaka iya ka ɗora wannan abin. Idan dai customer ka ya hau yana da matsala, zai iya yi chatting ɗinka, kuma za ka kalli notification a cikin website ɗinka. Kamar yadda kuke gani, idan ka taɓa register, kawai abin da za ka yi, za ka saka sunanka, ka sa sunan mahaifi, ka sa namban waya, sai ka saka email address. Kamar yadda kuke gani, za ka yi register da wannan VTU website ɗin, sannan ka samu daman saka kuɗi da komai da komai a ciki. Za ka zaɓi state, ka saka password, ka yi confirming ɗin password. Sannan kar ku manta, wannan VTU website ɗin yana da wani abu, yana da referral system. Za ka iya ka sa referral a mutane, ka ce duk wanda ya gayyato mutum ɗaya zai samu ₦50 ko wani 100 ko wani abu makamancin haka. Kawai ka taɓa kalmar register. Da zarar mutum ya taɓa register, zai ce "Registration successfully", zai shigar da shi cikin application ɗin shi. Zaka iya canja wannan welcome message ɗin, ka sa da abin da kake so a wajen. Kamar yadda kuke gani, idan mutum ya taɓa WhatsApp button, zai nuna mar WhatsApp group ɗinka, WhatsApp number ka, Facebook, Instagram da komai. Ga number waya idan yana so ya kira ka, ga email. Idan dai ya taɓa ya dawo home, ga nan abubuwan da zai iya yi. Zai iya yi contacting ɗinka, zai iya siyan airtime, zai iya siyan data, zai iya duba history na transaction ɗinsa. Idan ya taɓa wannan add fund ɗin, ma'ana ya saka kuɗi a ciki, za ku kalli ga nan gurin da zai yi generating ɗin account number. Wannan updated script ne. Idan mutum ya saka BVN ɗinsa ko NIN, kamar yadda kuke gani, idan na taɓa start verification, saboda Monnify yanzu ba da ma su baka account ba tare da wa'annan abubuwan ba. Idan dai ya saka BVN ko NIN number, yanzu misali kawai zai saka date of birth ɗinsa. Da zaran ya saka date of birth, wannan updated script kenan. Da zaran mutum ya saka date of birth, zai samu account number kamar yadda kuke gani. Ga nan manual funding, zaka iya sa account number ka anan. Idan mutum ya kwafa ya tura maka da kuɗi, kawai zai danna wannan contact admin ɗin, zai kai shi kai tsaye zuwa chat da kai a matsayinka na mai website ɗin. Zai tura maka da receipt ɗin transaction ɗinsa, sai ka samar kuɗi zuwa cikin wallet ɗinsa. It's so simple. Kamar yadda kuke gani, akwai exam bill, akwai electricity bill, akwai cable TV da duk dai wasu abubuwa da kuka sani zaka iya kake yin running. Dalili shine, idan dai ka zo ka kana taɓa login, zaka saka number wayan da zaka yi login ne kawai. Duk time ɗin da mutum ya yi register kenan, zai saka password kawai, sai ya ce login. Da zarar mutum ya ce login, zai shiga mara cikin page ɗinsa. Kamar yadda kuke gani, nan ina da 1000. Da zarar na taɓa wannan add fund ɗin, zai nuna min account number na Monnify. Kamar yadda kuke gani, ga sunan different account number. Duk wanda na taɓa copy account number nan, zai mun copy, zan je ni na turo kuɗi. Ina turo da wannan kuɗin, za ku kalli kuɗin ya crediting a nan gurin. Wannan shine yanda system ɗin VTU website ɗin ne yake. Da zaran ka zo kai, idan dai ka taɓa buy data, yanzu misali idan dai na taɓa MTN, zan yi selecting Glo nake so ko MTN ko Airtel, SME ko corporate. Na sa SME. Data plan ɗina 1 gig nake so na siya, yes, 1 gig. Kawai sai mutum ya saka number waya kamar yadda kuke gani. Wani mutum ya saka number wayan da yake so ya turo da data, zai sa mara amount ɗin. Ga nan option ɗin disable number validator, idan mutum yana so ya yi amfani da irin 091 da wani abubuwa. Kawai sai ya taɓa buy number, buy data. Da zarar mutum ya danna buy data, kamar yadda kuke gani, zai tambaye shi "Are you sure?" Kawai sai ya ce yes, sai ya danna pin ɗinsa wanda ya sa a lokacin registration. Kawai sai mutum ya shiga. Da zarar mutum ya yi processing, za ku kalli ganan transaction receipt ya nuna mara, ganan date, ga komai da komai, ga all balance ɗinsa, har data kun ga ya shigo min, gashi nan 1 gig data. Kawai idan dai na taɓa view user receipt ɗin nan, shi kuma zai nuna babu all balance, babu new balance, kamar yadda kuke gani. To wannan shine tsarin yanda abun yake. So yanzu kai tsaye zan koya muku yadda za ku ƙirƙiri wannan VTU website ɗin tun daga farko har ƙarshe. Kamar yadda kuke gani, wannan shine abin da na bari wanda za ku yi Using da shi wajen gane ina za ku bi step na farko, steps ɗin da za ku yi quick creating ɗin VTU website ɗin da wayar ku za ku yi har ƙarshe. Kamar yadda kake gani, ka da farko tukuna kai purchasing domain, hosting da SSL certificate, sannan ka samu cPanel login credentials ɗinka daga hosting ɗin da kai amfani da su wajen siyan wannan abun. Sannan kai creating ɗin email, ka samar password a wannan email ɗin. So kamar yadda kuke gani, yanzu zan yi step na farko tukuna, zan je na saya domain, SSL certificate da hosting. Zan je ni truehost.com.ng. Wannan shine website ɗin da nake siyan hosting ɗina a duk wanda zan yi wa VTU website. Idan dai ka zo ka truehost.com.ng, kawai abin da za ka yi shine za ka zo ka za ka taɓa get started. Idan ka taɓa get started, za ka yi register da email ɗinka da komai da komai. Abun ba shi da wahala, shi yasa ba zan wahalar da ku ba. Kai tsaye ba zan tsaya yin registration ba, zan shiga login. Kamar yadda kuke gani, ga na wajen register, kawai za ka sa email ɗinka ne, password da waye waye da sunanka, sai da address. To babu wani wahala. To yanzu mu tafi kai tsaye mu je mu yi login mana, tun da muna da account. Idan ka zo ka login kuma, email ɗinka da password ɗinka kawai za ka sa, sai ka danna login. So wannan always is available, za ka iya ka je ka yi register ka shiga wannan page ɗin. Yanzu kamar yadda kuke gani, ga nan services ɗina, ga domain ɗina. So a duk lokacin da ka shigo kana son ka siya domain, idan dai ka bayan ka yi register, za ka taɓa wannan kalma guda uku, sai ka zo ka taɓa domain, sai ka ce register a new domain. Kamar yadda kuke gani, arrow nan yana nuna muku duk inda nake dannawa. So idan dai ka zo ka nan gurin, misali find your new domain, za ka saka domain ɗin da kake so. Shi domain amfaninsa shine, yanzu truehost.com.ng shine domain ɗinsu. Yanzu idan dai na zo na sa btudata.com.ng, a kowane time a VTU na fi recommending .com.ng website, saboda shine yanzu misali sunana Musa, idan dai sunana Musa, sai na sa musadata.com.ng. Kun ga ya nuna min available, kawai sai na ce add to cart, tunda ya nuna min available. Da zarar na ce add to cart, sai na taɓa kan check out ɗin nan kamar yadda kuke gani. Kar ku damu, sauran abubuwan duk zan ɗora su zuwa nan gaba, irin su domain da wani abubuwa. Za ku kalli bashi da hosting. To da zarar na je ni, idan dai na danna no hosting, to zai bani daman na yi selecting hosting ɗin da nake so. Always Truehost Silver ya ishe ku, saboda babu buƙatan wani space. 30 gig is enough for you a VTU website, the cheapest wannan zaka shiga. Za ku kalli ya ce maka using domain ɗinka da yake shipping cart, eh, ka ce use the domain. Da zaran yayi wannan using ɗin kai tsaye, to zai selecting, sai ka zaɓi wata nawa ne, wata ɗaya, wata biyu, wata uku. For now zan yi selecting ɗin 3 months. Kamar yadda kuke gani, na yi selecting ɗin 3 months. Yanzu sai na ce menene? Sai na ce continue. Da zaran na taɓa continue, kamar yadda kuke gani, ya haɗa min da kuɗin hosting da kuɗin domain a nan gurin. Yanzu ji shi min accumulating. Yanzu kun kalli has hosting kamar yadda kuke gani. Yanzu zan sa DNS management, ID protection da email forwarding ɗin nan duka is free, free, free ne. Kawai sai na ce continue. Da zarar na ce continue, abin da zan yi a nan gurin shine idan na zo ku cire wannan get WHOIS protection ɗin nan, ba shi da wani amfani sosai. Idan kana so ka ɓoye sunanka da ka siya domain ne da shi a idon mutane, to shine. Yanzu kun kalli wannan DNS management da waye ɗin nan free ne, sai ka bar su. To yanzu akwai abu ɗaya ne wanda ba mu siya ba. Mun nemi domain, mun sa hosting. To sai ka zo ka nan ƙasa wajen da aka ce premium SSL certificate ɗin nan, sai ka danna. ₦6,000 ne, shine zai bada dama website ɗinka ya zama HTTPS madadin HTTP. To da zaran ka yi wannan abin, za ka kalli total ɗin ya haɗa maka da kuɗin domain 2,000, da kuɗin hosting 4,000 da wani abu, da kuɗin SSL certificate 6,000. Kun gani, ga su nan 4200 hosting, ga na SSL certificate 6000, ga can wancan. Kawai idan dai ka zo ka ƙasa, sai ka ce check out now. Da zaran ka ce check out now, wannan shine abu na farko da zaka fara siya idan dai zaka yi VTU website. To da zaran ka zo ka yi selecting Visa and Mastercard, Paystack, to sai ka ce I have read wane ne wane ne, kawai sai ka ce complete order. Da zaran ka taɓa complete order, zai baka daman kai making payment. Zan nuna muku specific payment method ɗin da na fi so na using da shi a kowane time idan dai zan siya hosting. Sannan siyan hosting ɗin nan fa a komai ne. Za ku kalli ya ce muku unpaid ba, kawai sai ku taɓa pay now ɗin nan kamar yadda kuke gani. Da zaran ka taɓa pay now, zai buɗo maka da a wajen da za ka yi payment. Idan dai ka taɓa, sai ka zaɓi pay with transfer ɗin nan, shi na fi preparing a kowane time. Zai baka account number, zai maka generating na 30 minutes. Da zaran ka yi copying account number nan, ka je ka turo kuɗi exact amount, wannan 12,300, sai ka turo shi zuwa cikin wannan wallet ɗin. Kawai sai ka zo ka danna I have sent the money, meaning kenan ka turo da kuɗin zuwa cikin wallet ɗinka. Idan ka zo ka danna I have sent the money, automatic zaka kalli ya nuna maka successfully ka riga da ka siya domain ɗinka. So sannan a email ɗin da ka yi register kuma za ka yi receiving ɗin, idan ka zo ka taɓa client area, za ka yi receiving ɗin cPanel login details ɗinka, ga link ɗin cPanel ɗinka, sannan kuma ga menene, Login credential na cPanel ɗinka za ka samu a cikin email ɗinka da komai da komai, za ka iya shiga cikin cPanel ɗinka. So a yanzu zan taɓa my services ɗin nan, za ku kalli yadda za ka shiga cPanel ɗinka ba tare da ma sai ka yi receiving wannan abubuwan ba. Kamar yadda kuke gani, nan gurin su ne hosting ɗina, ga nan has SSL, has hosting, ga shi nan kun kalla duka. Wannan previous na beta data kenan wanda nake yin amfani da shi yanzu. So yanzu idan dai ina so na shiga, idan dai na taɓa services ɗin nan, na taɓa my services, zan nuna muku yadda za ku shiga ba tare da wai sai kuna da sai sun tura muku SS wannan ba logins. So a yanzu dai wannan shine a taƙaice yadda za ka bi ka siya domain da SSL certificate da komai da komai. Da zaran ka zo ka, idan ka taɓa web hosting ɗin nan, a kowane time idan dai kana so ka shiga, daga web hosting za ka shiga. Ina danna web hosting, abin da zai nuno min shine zai nuno min waɗannan abubuwan. Za ku kalli cPanel, gashi nan one click login. Da zaran ka taɓa cPanel, kai tsaye zai kai ka zuwa cikin cPanel ɗinka wanda za ka iya kai komai da komai na making changes ɗin da za mu yi a zuwa nan gaba. Za ku fahimci yadda za ka yi using. Wannan shine cPanel. Kafin yanzu a turo mana da login details ɗinmu shine muka shiga cPanel ta nan gurin. So yanzu bari bana koma, tunda yanzu ba da wancan zan yi amfani ba, zan yi amfani da wani ne ya tura min da aikinsa. Kai tsaye zan shiga na siya mar wannan. Idan dai ka tashi kuma za ka shiga cPanel ɗinka, kawai domain ɗinka za ka sa, a ƙarshe sai ka sa /cpanel kamar yadda kuka kalli na rubuta a nan gurin. Na sa betadata.com.ng, sai na sa /cpanel. Idan naka Musa ne, sai ka ce musadata.com.ng/cpanel, zai nuno ma nan gurin. Kawai sai ka sa username da password ɗinka. Wannan shine abin da su za su tura maka kenan. So idan dai ka tashi, bayan mun gama da wannan abubuwan, yanzu za mu je mu a cikin cPanel za mu yi creating ɗin. Yanzu na dawo nan, zan shiga asalin main website ɗin da zan yi aiki da shi. So kamar yadda kuke gani, nan gurin na saka wannan email address ɗin da password ɗin, zan shiga zuwa ciki. Idan kana amfani da Apis host ne, kai tsaye abin da za ka yi shine idan dai ka shigo, za ka tafi zuwa shi ma service kamar yadda kuke gani. Kamar yadda a wancan mun yi amfani da my services ba, so haka nan gurin ma idan dai ka zo ka hosting and service, sai ka taɓa my hosting and service. A kowane kalan hosting provider kake amfani da shi, za ka iya shiga cikin cPanel ɗinka ba tare da wai da login details ba. Abin da yasa nake nuna muku wannan yadda za ka shiga a wannan ma, saboda kar ya zamanto kana using wani hosting ne kuma ka iya amfani da cPanel ne kaɗai. So wannan shine yanda ake shiga cikin cPanel ba tare da sai ka tafi kai tsaye zuwa cikin hosting ba. Kamar yadda kuke gani, na taɓa, yanzu nan ma ya kawo ni. Ga ku kalli, ga nan cPanel ba. Da zarar na taɓa cPanel, shikenan zai kai ni zuwa ciki, zai kai ni zuwa cikin cPanel ɗina. So a yanzu za mu ci gaba da bin waɗannan steps ɗin da muke bi domin mu yi wannan ayyuka ɗin. Na farko tukuna, kamar yadda kuke gani, bayan mun gama, yanzu step ɗinmu na ƙarshe shine create email with password. Za mu yi creating ɗin email, sannan mu sa wa wannan email ɗin password. Za mu je mu taɓa email account. Kamar yadda kuke gani, na taɓa email account a cikin cPanel ɗina. Sai na zo a nan sama, sai na taɓa create kamar yadda kuke gani. Da zarar na taɓa create a nan gurin, abin da za mu ƙara, abin da muke so ya zo a gaban email ɗinmu kenan. Yanzu kun kalli daidaidata.ng, sai na sa support a nan gurin. Idan dai na sa support, sai na zo ni nan gurin, sai na sa password ɗin da nake so. A yanzu a nan gurin zan sa password ɗin da nake so a shi wannan email ɗin. Yanzu misali sai na sa, so samu kuma password ɗin ya zama to strong password. Yanzu sai na sa dederi data 123@#, for instance. Ya ce mun not strong ba. So zan yi suggestion ɗin wani password ɗin again, saboda idan dai password ya zamanto ba strong ba, bai kai 90% ba strength ɗinsa, to ba za ma su yadda kai creating ba. So therefore zan ƙara yin strengthening shi wannan password ɗin, ya zamanto password ɗin ya ƙara wannan. Yanzu na sa capital letter Dederi data, zan ƙara data a nan gaba, 123@#. So wannan again yana nuna min cewa password ɗina not too strong. So again dai zan yi dai suggesting ɗin wani password ne zai zama mun strong sannan na sa. Kai idan dai kana da wani password ɗinka da kake yin amfani da shi, to ka saka. Yanzu wannan ya nuna mun not too strong, shi yasa nake ta shan wannan wahala. Yanzu kuma zaka iya amfani da info@dederi data, wani support@dederi data, wani customer@dederi data da sauransu dai. Duk abin da ka so. Yanzu misali kun kalli nan na ƙara plus ba, dederi 123@#, sai na sa plus. To yanzu ya nuna min strength ɗin ya kai 83. Kawai sai na yi amfani da wannan password ɗin. Da zarar na taɓa create, email ɗina ya yi creating kamar yadda kuke gani. Idan dai na duba sama, za ku kalli gashi nan na duba, ya nuna min cewa email ɗina ya riga da ya yi creating successfully. To idan dai na zo ni a nan gurin, kun kalli successfully, to zan iya na danne wannan email ɗin na yi copying ɗinsa. To wannan email da na yi creating Da wannan abin yanzu zan zo ni nan gurin, zan ke saving ɗin information ɗina. Idan dai ka tashi za ka yi abu, kake yin saving ɗin information ɗinka, kar ka manta. You should save your information. Yanzu na yi copying wannan email ɗin kamar yadda kuke gani, info@dedere. Zan zo ni zan yi pasting ɗinsa kamar yadda kuke gani, right? Na yi pasting ɗin wannan information ɗin. Yanzu wannan na riga da na saka wannan information ɗin, right? So yanzu zan koma cPanel ɗina, sai na ƙara dubawa menene a nan gurin. Yanzu misali sai na dawo, sai a ce create database name and username, MySQL wizard. Za ku je ku kana zuwa za ka duba ina ne MySQL wizard, gashi nan database wizard. Kawai sai ka je kan MySQL at database wizard, sai ka yi clicking ɗinsa. Da zaran ka danna wannan wajen ka yi clicking, za ka zo ka nan gurin. Abin da na fi ƙarawa a gaban wannan sunan shine na fi ƙara app, Dederi da app. Kun kalli ya yi creating a sama, right? To zan ƙara again username ɗin, ka saka the same saboda kar ya baka confusion. Akwai database name, akwai username name. To duka ka saka iri ɗaya saboda kar ya baka wahala. Yanzu misali wannan password ɗin zan yi using the same password saboda kar ya zamanto na zama so confused akan abubuwan. I will use the same password, right? So yanzu na yi copying wannan password ɗin. Zan je ni na saka wannan password ɗin again. Na saka shi a nan gurin, ya nuna min strong. Kawai sai na ce create user. Kamar yadda kuke gani, wannan gurin is so important, kar ku yadda ku manta ku yi adding. Kun kalli username, kun kalli database, za ku iya ku yi screenshot. A nan gurin all privilege ku danna, ku tabbatar ya yi selecting, sai ku danna make change, saboda idan ba ku yi wannan abun ba zai zamanto ba ku da daman ya zamanto kun yi menene, kun yi completing task ɗinku. Da zaran kun gama da wannan part ɗin, sai ku zo ku sai ku yi saving ɗin username ɗinku da database. Abin da yasa ba zan damu ba, password ɗina ɗaya ne, username ɗina na database da komai ɗaya ne. Yanzu idan dai na zo ni uploading the script in the file manager and extract zip file in public HTML. Kamar yadda kuke gani, zan je ni public HTML. Farko tukuna zan fara dubawa ina ne file manager. Zan danna file manager kamar yadda kuke gani. Da zarar na shiga file manager, zan tafi kai tsaye public HTML. Kar ku manta public HTML. Idan kana amfani da waya kake dannawa ta nan side din, saboda shine zai ke dannuwa. Inda system ne kuma zaka iya yi direct ta can gurin. To da yake da waya muke, sai ka taɓa wannan upload din. Da zaran ka taɓa wannan upload din, sai ka danna select file, sai ka zo ka kai selecting wannan file din. Zan ba ku access da wannan file din a ƙarshen wannan bidiyon. Kawai ku tsaya ku kalli tun daga farko har ƙarshe. Idan ka zo ka kai tsaye, sai ka je ka updated script ɗin nan kamar yadda kake gani, updated APK zip. Wannan ga waɗanda za su yi updating ne. Dot for now zan yi using updated script.zip, sannan kai ma da shi za ka yi amfani. Zan ba ku access ga waɗannan files ɗin kamar yadda kuke gani. Da zaran ka zo ka, abin da za ka yi shine ka taɓa wannan updated script.zip ɗin, sai kai selecting wannan SQL file na sama, shi kuma a database ake amfani da shi. Yanzu kun kalli na ɗauko updated script.zip, gashi nan kai tsaye yana yi min uploading. Da zaran ya gama uploading zai nuna maka green. Kawai sai ka danna wannan back to the cPanel ɗin nan. Da zaran ka danna zai dawo da kai nan gurin. Kamar yadda kuke gani, wannan ya nuno min zip file ne. Zan danne kan wannan zip file ɗin, sai na danna wannan extract. Da zaran ka danna extract, sai ka danni, sai kalli yana public HTML, eh, ka danna extract now. Da zaran ka danna zai yi maka extracting. Za ka kalli folders ɗin nan sun to. Idan akwai wani abu a cikin public HTML ɗinka, ka goge su duka kafin ka yi extracting. Yanzu za ka iya ka goge wannan updated script ɗin kamar yadda kake gani. Za ka iya ka yi deleting ɗinsa tunda dama kana da shi already. So abin da za ka yi shine, yanzu mun gama da wannan step ɗin, right? Za ka iya ka je ka kai viewing trash. Yanzu kun kalli trash ɗin nan, gashi nan. Za ka iya ka yi deleting ɗin trash. Duk abin da ka goge yana tafiya kai tsaye zuwa cikin trash ɗinka ne a ci abubuwan website. So yanzu abin da zan yi na gaba menene? Shine aka ce upload SQL in your database PHP My Admin. So yanzu kai tsaye ka tafi PHP My Admin, ka dawo. Idan dai kana so ka koma baya, ka taɓa wannan CP ɗin nan na file manager na can sama, zai dawo da kai baya. To he ka tafi kai tsaye ina ne PHP My Admin, ka je ka danna PHP My Admin kamar haka. Da zaran ka danna PHP My Admin, abin da zai nuno maka a nan gurin shine zai nuno maka wannan gurin. Zaka duba ka kalli wani file kai creating. Yawwa, yanzu ga nan Daidai data app shine creating, sai na danna kansa. Da zaran ka danna kansa, sai ka zo ka nan gurin layuka guda uku da suke saman nan kamar yadda kake gani, sai ka yi selecting ɗinsu. Da zaran ka danna, za ka kalli wani kalma ta import, sai ka danna wannan import ɗin.
Kana danna wannan import ɗin, sai ka ce choose file. Da zaran ka danna wannan choose file ɗin, kamar yadda kake gani, sai ka je ka kai tsaye zuwa cikin folder da zan baka idan kai downloading, sai ka danna mai .sql a ƙarshe ɗin nan. Kana sako shi, zai nuna maka paste sunan, sai ka danna import. Da zaran ka danna import, abin da zai yi shine zai ɗan yi searching na some while, na ɗan wani time kaɗan hakan nan, sannan sai ya nuno maka cewa ya gama. Kamar yadda kuke gani, gashi nan zai ɗan ƙara taɓa kanshi Dederi app, ya nuno mun ga su nan 18 files, 18 tables, kamar yadda kuke gani, ga su nan tun daga farko har ƙarshe. So yanzu abin da zan yi shine zan je ni na duba menene kuma sauran abubuwa waɗanda ban ɗora ba, sai na koma kai tsaye, sai na ƙara komowa cikin file manager na. Yanzu na gama da wannan page ɗin, bari ba na je page gaba. Sai aka ce connect your database with the script core model/model.php, change db name and username, email and their password. Wannan shine abin da za ka yi a yanzu. Zan ba ku access da wannan abin da nake karantawa, kuma kuke yin amfani da shi wajen guiding ɗinku. Kar ku manta wani step ɗin. Da zaran ka danna wannan code ɗin, kar ku manta na ce muku kuke dannawa ta nan gurin. Yanzu dalilin da yasa bai nuno mun files ɗin da zan ke dannawa ta nan gurin ba, yanzu na ɗora abin. So idan dai ina so ya nuno min, sai na koma baya tukunna na dawo. Yauwa, yanzu ya riga da ya nuno min, kun gansu. So abin da zan yi shine sai na danna wannan code ɗin. Kun gani ya nuna mun ko? Sai na je sai na selecting models. Ya nuno mun model, sai na danne kan models kamar yadda kuke gani. Yanzu na danne kan models, sai ya nuno mun kawai, sai na danna edit. Da zarar na yi selecting, na danna edit, abin da zai nuno mun a wajen nan shine sai na ƙara danna edit. Da zarar na danna edit, zai nuno mun wannan guri kamar yadda kuke gani. So a nan gurin abin da zan yi ɗaya ne, shine zan zo ni zan nemi line number 11 da line number 12 da line number 13. Zan je ni zan yi selecting. Yanzu misali zan kwafo wannan username. Kar ku manta, wannan shine username na database ɗina, wannan shine username ɗina kuma again. Zan zo ni wajen nan da aka rubuta db name a line number 11, sai na goge shi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, sai na bi pasting ɗin wannan abin. Misali yanzu idan dai na danne, zai bani daman pasting? Babu daman pasting. So therefore sai dai na rubuta. Wasu wayoyin zai baku daman host, zai baku daman pasting. Sai na sa hyphen, sai na ke kalla hyphen daidai da hyphen, sai app. Kamar yadda kuke gani, ya bani dama na rubuta. To a nan gurin ba zan goge duka ba, sai na ƙara cewa daidai da sai hyphen app. Kun kalli na canja. To a nan gurin me password ɗina? Sai na ɗauko password ɗin shi ma daidai da daidai da daidai da daidai, aha, menene? Dederi data 1, Dederi data 1 at hash, Dederi data 1 at hash. Kun kalli yayi. Sai wannan kuma sai na canja, sai na mai da shi shi ma email ɗin ya zamanto exact email ɗin da na yi amfani da shi. Sannan sai na dawo nan gurin again, sai na ƙara ganowa menene password ɗin da na sa. Kun kalli shi kuma dederi data.ng ne kaɗai, kar ku manta, dederi data 1 at hash. Sai na ƙara canjawa. Yanzu idan dai copy and paste zaka yi, zaka iya kai copy and paste kawai a nan gurin. Abin da yasa yake wahalar da ni saboda ya ƙi bani daman yin pasting. So kai ba idan bai baka daman yin pasting ba, kawai ka goge shi ka rubuta. To a nan gurin na gama canji, kawai sai na danna save change a ƙarshen nan. Da zarar na danna save change a ƙasa nan, zai kalli ya nuna min success. Kawai sai na danna wannan close kamar yadda kuke gani. Da zarar na danna close ɗin nan, so abin da zai yi shine yayi successfully, ya riga da ya. Kawai sai na ce off to now, sai na yi off level now. To da zarar na yi off level now, zai nuna min helpers ɗin nan kamar yadda kuke gani. Za ka zo ka kuma sai ka je ka change your app name, dashboard ko helpers, index. Yanzu idan dai na zo ni index, helper da waye waye kamar yadda na baku, za ka je ka helper, sai ka danna site.php nan, sai ka yi editing. Za ka shiga helper, ka shiga vendor, sannan ka samu wannan gurin. To da zarar na zo ni, sai ka je ka kai tsaye sai ka canza sunan app ɗinka a nan gurin. Wannan kar ku manta ya zama APK, sai ka canja wannan APK ɗin, sai ka bar shi blank. Yanzu misali har wannan hyphen ɗin ka cire shi, sai ka zo ka nan gurin kuma me sunan website ɗinka, sai ka zo ka sai ka rubuta sunan website ɗinka Dederi Data kamar yadda kuke gani. Kawai sai ka zo ka sai ka ce save change. Da zaran ka danna wannan save change ɗin, to automatic ya canja maka sunan website ɗinka, sai ka ce close. Kar ku manta, idan ka tsallake wani steps abin nan ba zai yi ba. To shi ne kar ka yadda ka tsallake wani steps. Kamar yadda kuke gani, zan ƙara, sai mu kalli, sai mu tafi kai tsaye. Change name, front end details, name, index. Yaha, to idan ka je ka cikin index kamar yadda kake gani, Idan ka dawo public HTML ɗinka, kawai ka taɓa index ɗin nan, sai ka danne shi. Wannan kuma za ka canza sunan kan website ɗin ne daga wancan sunan ya dawo naka. Da zaran ka zo ka edit ɗin nan, abin da za ka yi shine za ka zo ka nan gurin, za ku kalli duk guri da aka ce Dederi Data. Za ku kalli Dederi Data a budget for data kaza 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 kaza. To za ka canja ya dawo naka ne. Yanzu misali budget for data, idan ka taɓa wancan search ɗin, sai ka zo ka sai ka taɓa wannan plus icon ɗin da yake ƙasan wannan search ɗin. Idan ka taɓa, sai ka saka sunan website ɗinka. Yanzu misali Dederi Data ne nan, sai ka zo ka sai ka danna all ɗin nan kamar yadda kake gani, sai ka danna replace. Za ku kalli ya bar from 1 of 10 ya dawo 0 of 0 ba. To kawai abin da za mu yi, sai mu saving change. Mun riga da mun gama canji a nan gurin. To duk gurin da akwai budget for data zai canja shi ya dawo wannan. Sai mu koma kan contact.html, shi ma sai mu danna edit kamar yadda kuke gani. Da zaran ka danna edit a shi ma nan gurin, abin da zai faru shine nan ma sai ka taɓa plus icon ɗin nan, sai ka sa budget for data. Budget for data shi kuma guda shida ne wajen da aka rubuta. Sai ka danna Dederi Data, sai ka saka sunan website ɗinka, sai ka sa all, sai ka ce replace, sai ka ce save change. Da zaran ka taɓa, sai ka yi canceling. Sai ka zo ka privacy policy HTML, nan ma sai ka yi editing. Da zaran ka yi editing, sai ka zo ka sai ka tafi kai tsaye ka taɓa plus sign ɗin nan, nan ma sai ka yi searching budget for data, sai ka danna plus icon ɗin nan. Da zaran ka danna plus icon ɗin nan, sai ka saka Dederi Data ko kuma sunan website ɗinka, sai ka danna all, ka ce replace. So a nan gurin, duk gurin da aka shiga a cikin wannan script ɗin, za a kalli sunan website ɗinka ne a madadin wannan. So yanzu kai tsaye mu ƙara komawa mana, sai mu ƙara duba menene next step. So kamar yadda kuke gani, da zaran ka zo ka kan a Google ɗinka, idan dai ka rubuta sunan website ɗinka dederidata.ng, za ku kalli yanzu abubuwa da yawa sun canja daga kan wannan website ɗin. Gashi nan, za ku kalli suna Dederi Data, za ku kalli komai da komai da kuke tunanin zai canja, zai canja, zai dawo Dederi Data ɗin nan. Yanzu misali kamar yadda kuke gani, idan dai ka zo ka taɓa wannan, idan dai ka zo ka kalli duk abin da ka shiga, za ka kalli ya canja. Yanzu kawai abin da ya rage wanda ba mu canja ba shine logo. So yanzu za mu tafi kai tsaye, sunaye sun riga da sun canja, wa'yancan su ne sunayen da muka canja. Yanzu creating and upload your logo asset slash img 840 by 270, sannan width ɗinsa kuma width da height ne. So yanzu za mu tafi kai tsaye zuwa Pixel Lab. Wannan shine application ɗin da nake amfani da shi wajen yin creating ɗin komai da komai kamar yadda kuke gani. Da zaran ka zo ka za ka yi selecting ɗin wannan. Yanzu misali ni ina amfani da wannan ne, saboda haka kai kuma idan dai za ka sa, za ka iya ka je ka saka size ɗin wannan ɗinka. Yanzu misali zan nuna muku yadda za ka yi creating ɗin logo ɗin ne. Yanzu misali sai ni ne na je sai na ɗauko kawai ina so na yi creating logo a Dederi Data. Yanzu abin da zai faru shine zan shiga kai tsaye, sai na je ni sai na duba wajen da ake samun wannan logo ɗin. Na riga da na samu wannan logon shi. Yanzu misali ga nan tsohon logon shi. So bai min kyau ba, zan canja mar, zan mai da shi zuwa logon da nake so. Kawai iya wannan abin nake so na ɗauka saboda sunan da wani abubuwa duk bai mun ba. Da zarar na zo ni, idan dai na yi pasting a nan gurin, shi kuma wannan rubutun zan canja shi zuwa sunan shi ne. Yanzu misali Dederi Data, kamar yadda kuke gani, zan ja shi zuwa adadin sunan da nake so. Yanzu na ɗauko wannan abin na dawo da shi sama kamar yadda kuke gani. Zan je ni zan canja color background ɗina kamar yadda kuke gani, zai dawo zuwa white background, kun gani. So zan saita wannan abun zuwa daidai wajen da nake so ya yi min kyau da logo na. Yanzu misali idan dai na saka shi a daidai nan gurin, zai min daidai. So wannan Dederi Data ɗin zan je ni na rage, zan canja color data ya koma black kamar yadda kuke gani. So yanzu logo na ya yi min yadda nake so. Kawai zan yi saving ɗin shi a matsayin abin da nake so. Yanzu dai yana nuna min talla ne. So zan yi saving kamar yadda kuke gani, save image. Kar ku manta, ganan wannan ɗin 58 by 67 shine favicon. Idan dai ina so na yi saving ɗin shi, zan yi saving a ultra domin na ɗora shi a sama. So kamar yadda kuke gani kenan. So idan dai kuma yanzu hakan nan sai ya zamanto sai na je ni sai ina son na yi amfani da wannan, zan shigo kai tsaye, zan nuna muku yaya size ɗin sai ya ce image size. Kun ga 840 by 270. To da wannan size ɗin za ku yi amfani. Yanzu zan ɗauko wancan wanda na kalli. Kun kalli na farkon ba shi da quality, ga na biyun da na yi saving da quality. To mara quality ake ɗorawa saboda shi ne daidai size ɗin wajen. So sai na zo ni sai na ɗora wannan a nan gurin.
A sunan nan kuma sai na canja shi zuwa sunan da nake so. To wannan dai shine gaskiya yanda nake yin creating ɗin logo na. Na yi muku exposing saboda ya zamanto kuma kun san yadda za ku yi creating logon ku. Kamar yadda kake gani, zan mai da shi daidai size ɗin da zai min daidai. Kuma kar ku manta, transparent background nake yin amfani da shi a kowane time. Ina using transparent background saboda ya zamanto. Yanzu zan saita color na, zan je ni na saita color na zuwa size ɗin da nake so. Yanzu kun kalli, zan changing, sai na yi saving. A 840 by 270 nan za ka yi saving saboda shine size ɗin da ake da buƙata. Zan yi saving ɗin guda bakwai. Guda nawa? Guda bakwai. Shine adadin logos ɗin da suke kan wannan website ɗin daga ko ina, kama daga login, kama daga cikin admin dashboard, kama daga cikin wannan. Yanzu kun kalli ina ta yin saving, sai na yi saving ɗin guda bakwai. Za ka iya kai saving ɗin ɗaya, kai copying ɗinsa sau bakwai. Za ka iya kai duk abin da ka ga dama, amma dai guda bakwai ake da buƙata. Zan nuna muku yadda za ku yi naming ɗinsu. So yanzu na riga da na gama. Zan ɗauko wa'annan logos ɗin da na yi saving ɗinsu. Kun kalli na yi saving seven times ba? Yanzu zan yi copying ɗinsu har da wannan, sai na je ni sai na yi pasting ɗinsu zuwa cikin wani folder daban, folder da nake da buƙata. For instance kenan, idan dai na tashi zan je ni zan kai su zuwa folder da nake so. Yanzu misali, ga su nan na kawo su zuwa cikin wani img dot something. Na goge duk wasu abubuwan da ba su ba ne. To yanzu wannan zan je ni kai tsaye zuwa cikin file manager na, sai na je ni sai na yi canjin. Abin da yasa nake muku amfani da wannan, nake bi step by step img agd, saboda kuma za ku yi amfani da wannan ne. Yanzu misali zan yi saving ɗinsa zuwa imgdd. Wannan shine zai nuna min. So yanzu da zarar na zo ni zan canja sunan wannan abin kamar yadda kuke gani. Za ku yi using ɗin wannan the same procedure da na bi, za ku mai da shi ya koma favicon. Kun ga na canja first one. To na biyu zan ɗauka ɗaya bayan ɗaya ina yi musu canjin suna kamar yadda kuke gani. For instance, abin da zai faru shine idan dai ka zo ka zaka shiga cikin asset ɗinka nan gurin assets. Bayan ka shiga cikin asset, zaka je ka cikin IMG kamar yadda kake gani. Wannan shine IMG. Idan ka shigo, abubuwan da zaka canja a nan gurin shine, kun kalla, ga nan brand logo, ga favicon, ga logo dark, ga logo dark 2, logo dark 3860. Dukansu wa'annan su ne wa'anda zaka canja. Zan nuna muku bayan mun gama. Yanzu misali zan iya, idan dai na shiga, idan dai na yi changing name, sai na yi copying ɗin sunan nan misali. Sai na dawo kai tsaye nan gurin sai na yi changing name. Amma kai zaka iya kawai ka yi screenshot ɗin wanda na yi changing yanzu sai ka wannan. Yanzu kun kalli na saka menene? Na saka logo dark 3860. To zan ke ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya ina danna rename ina yi har na gama. To yanzu na tsayar, kun kalli na gama brand logo, logo dark tag. Zaka iya kai screenshot ɗin wannan so mun kai amfani da shi wannan page ɗin. So bayan nan sai na zo ni sai na danne kan wannan folder, sai na taɓa compress, sai na yi compressing ɗinsa zuwa zip file kamar yadda kuke gani. Yanzu ya zama compress. Sai na dawo kai tsaye zuwa cikin nan gurin, sai na danna kalman upload ɗin nan. Da zarar na danna kalman upload kamar yadda kuke gani, amma kar ku manta ku zo ku goge waɗanda suke nan saboda ba shi da daman yin replacing ɗinsu. Za ku zan taɓa kowane na danne shi, sai na taɓa delete. Idan na danne favicon, sai na taɓa delete, sai na goge. In na danna logo dark, sai na taɓa delete, sai na goge. In na danna su bayan na gama duka, so abin da zai faru shine sai na zo ni sai na taɓa upload kamar yadda kuke gani. Da zarar na taɓa upload, sai na ce select file. Da zarar na danna select file, sai na je na ɗauko wannan file ɗin da na yi compressing ɗinsa zuwa zip file. Kar ku manta na yi compressing ɗinsa zuwa zip file, yana ƙasan folder. Yanzu gashi nan imgdd. Da zarar na ɗauko sa, kun kalli gashi nan ya riga da ya zama available. To zan zo ni zan yi wannan ɗinsa. Kun ga ya hau. To zan danne kansa sai na ce extract. Da zarar na danna extract, zai min extracting ɗin wannan file ɗin akan menene? Akan IMG na. Kar ku manta folder da na shiga. Sai na yi reloading, sai na ƙara shiga cikin wannan folder. Yanzu zan shiga cikin wannan folder. Kar ku manta gashi nan public HTML. Za ku lura da redirecting ɗin da nake yi. Da zarar na goge wannan ɗayan, yana danna public HTML, sai na danna assets, ga nan file ɗin assets. Idan dai na shiga assets, sai na danna IMG, sai na shiga IMG, sai na shiga IMGDD, sai na taɓa select all da yake saman nan, sai na taɓa move. Da zarar na taɓa move, sai na zo ni nan gurin sai na goge IMGDD ɗin nan, ya dawo cikin IMG kenan, sai na ce move files. Da zarar na dawo, sai na taɓa off one label ɗin nan. Za ku kalli ga su nan sun dawo. To yanzu idan dai na je ni na yi refreshing, za ku kalli duka logos ɗina sun canja daga wannan budget for data. Za ku kalli ya canja ya dawo asalin logon da nake so. Yanzu bari ba na yi refreshing. To sometimes idan ka yi refreshing ba zai canja maka ba saboda kana menene? Saboda kana using Cache a browser ka. So therefore ba zai canja ba, sai dai ka shiga cikin nan gurin ka yi using new incognito tab. To shi ba zai yi maka using cache ba. Idan kana so ya nuna maka kuma, ka yi clearing cache ɗinka ko kuma ka yi using wani browser. Yanzu misali zan shiga na using wannan browser. Da zarar na zo ni zan goge komai, sai na zo ni sai na pasting ɗin link ɗina. Da zarar na yi pasting ɗin link ɗina, zai canja min logo nan da na canja. Kun gani, yanzu logo ya canja. So komai ya canja, na canja suna, na canja logo, na canja abubuwa da yawa daga kan wannan website ɗin. So yanzu idan dai na zo ni na taɓa kalmar login, za ku kalli ganan logon ya canja, right? Idan dai na je ni kai tsaye bayan nan, idan dai na taɓa register, shi ma za ku kalli a sama ya canja. So wannan dai shine a taƙaice yanda za ka canja logon ka. So yanzu bari ma mu kalli mene next step a cikin abubuwan da za mu yi. Za mu yi create mobile apps using App Creator, sannan mu yi copying ɗin URL ɗin mu wannan. So yanzu zan nuna muku yadda za ku yi creating ɗin application ne. Yanzu mu koma kai tsaye zuwa creating ɗin application. Da zaran kun zo Google, za ku rubuta yanzu Budget for Data. Wannan wajen download app ɗin, idan dai kuka danna shi, kai tsaye zai sauke muku da application ne. Saboda tsadan Play Store shi yasa muka kawo wannan system ɗin. Mutum zai iya sauke app ɗinka ta kan wayarka. Da zaran ka zo ka App Creator 24, signing up ba shi da wahala. Kawai zaka sa email ɗinka ne da password ka yi sign up. Yanzu misali appcreator24.com, da zaran ka zo za ka kalli kalmar sign up, ba shi da wahala, da email da password kawai zaka yi. Yanzu ni zan yi login ɗin zuwa cikin kai tsaye zuwa cikin account ɗin da dama ina da shi, domin saboda na riga da na nuna muku website ɗin ne. Idan dai kai baka da account, yanzu na riga da na shigo. Wayannan suna ɗaya daga cikin application ɗin da na yi creating ɗin su. Wani zan taɓa create app. A nan gurin bayan ka taɓa create app, zaka sa sunan application ɗin. Yanzu misali na sa Dederi Data. A nan gurin app icon zaka taɓa wannan choose file ɗin. Zaka je ka kai selecting ɗin logon ka da kake so ka yi amfani da shi. Yanzu misali ga nan gallery, zan zo ni zan yi selecting ɗin logo na. Kun kalli ga nan Dederi, sai na sa. A nan gurin app description, zaka iya sa description na app ɗinka. Yanzu misali Dederi Data is the best VTU website, wane ne wane ne wane ne, duk abin da ka so ka sa for data subscription, sai ka ce next. So idan dai ka ce next, zai tambaye ka wani kalan application kake so ka yi creating, sannan wani kalan logo, sai ka sa blue ko kuma kalan da kake so ka sa. Idan ka zo ka nan gurin, sai ka taɓa web app ɗin nan. Ma'ana za ka yi creating web application ne. Kar ku manta web page ake da buƙata, Daidai Data. Sai ka zo ka sai ka yi pasting ɗin URL ɗinka. Kar ka manta ka pasting da HTTPS. Kawai sai ka ce create. Za ku tafi go to app manager, sai ka taɓa wannan general information ɗin, ka duba name ɗinka da komai yayi daidai. Eh, yayi daidai. Kar ku manta idan zaka sa a Play Store, ka danna wannan generate APK and AAV ɗin, shine zai baka dama ka ɗora app ɗinka a Play Store. So wannan general ɗin kuma, idan dai ka zo ka tabbatar da cewa wannan shine abin da zaka yi amfani da shi wajen privacy policy link ɗinka idan zaka ɗora app ɗinka a Play Store. To idan dai ka zo ka design, ga nan wani guri wanda ake ce mar menu type. So za ka je ka kai selecting without menu saboda kana using web page ne. Da zaran ka yi selecting wannan abin, kar ku manta akwai wani guri kuma wai loading image. Za ka iya ka canja loading image ɗinka daga wannan ka mai da shi zuwa wanda kake so. Yanzu misali bari bana nuna muku irin loading image ɗin da na sa ni. Kun kalli yanzu hoto na ne, welcome to Beta Data da sauransu, na sakanni zai nuna ma. To kai ma za ka iya ka saka wannan abin. Yanzu misali idan ka zo Pixel Lab, zan nuna muku yadda nake creating nawa. Gashi nan na sa shi daidai size ɗin fuskan wannan. Yanzu zan ɗauko a logo zan saka muku. Kuma ina nuna muku wannan ne saboda ya zamanto kai ma za ka iya yi. So idan dai ka je ka kai tsaye ka ɗauko logon ka kamar yadda kuke gani, yanzu na ɗauko logo na farko, zan ƙara ɗauko logo ɗayan again. Yanzu zan ɗauki wannan logon kamar yadda kuke gani, shi ma again zan ɗauke shi Daidai Data. Yanzu zan zo ni nan gurin zan saka shi. Zan je ni wajen nan sai na saka Daidai Data. To ta wajen saman nan welcome to, zan je ni na canja sunan sai na sa welcome to Daidai Data. Za ka iya creating duk wanda kake so. Wannan kawai as a sample ne shi yasa na baku wannan, na yi using ɗin wasu daban. To wannan kun kalli na yi creating ɗin different page. Za ku zo ku za ku canja number waya, ku saka number wayan ku. Yanzu misali zan sa number wayan wannan gayan ne. Sannan a wajen link za ku saka link ɗin website ɗinku. Yanzu misali wannan daidaidata.ng ne, right? So sai ka zo ka sai ka saka shi kamar yadda kuke gani. So da zarar mutum ya buɗe app ɗinka, kai tsaye zai kalli wannan a matsayin introduction. Kar ku manta ga nan size ɗin 1000 by 80 by 190. Sai ka saka shi a matsayin custom, sai ka je ka sai ka yi saving ɗin shi ultra. Za ka iya ka saving ɗin shi ultra, amma kuma wancan size ɗin ya fi saboda shine ba zai loading ba. Sai ka zo ka danna choose file ɗin nan, sai ka yi selecting ɗin wannan file ɗin kai tsaye. Yanzu misali na zo ni recent, za ku kalli zan yi selecting ɗinsa. Za ku kalli an tambaye ni Margin zan ce ka fit to screen to keeping ratio. Sai ka zo ka sai ka canja wannan ɗin nan kawai, sai ka yi saving. Idan ka ce fit to screen keeping ratio, ba zai yanke maka hoton ba, ba zai tamutse shi ba a kowane irin waya ne. So yanzu sai na zo ni sai na taɓa download app ɗin nan kamar yadda kuke gani. Da zarar na zo download app, ga na wajen sauƙi app ɗin. Idan dai na danne shi, sai ka ce copy link address. Kar ka manta, in kai clicking ya ka ce copy link address. Wannan shine zai baka daman da zarar mutum ya danna link ɗinka sai ya mar downloading. So yanzu zan koma cikin cPanel ɗinmu, zan je na ɗora wannan a link ɗin downloading ɗin. Yanzu misali zan dawo cikin public HTML ne kai tsaye, sai na je ni index. Idan na je index, zan taɓa edit. Da zarar na taɓa edit, sai na ƙara taɓa edit kamar yadda kuke gani. Sai na zo ni wajen search ɗin nan kamar yadda kuke gani, ko kuma na je ni kai tsaye kamar yadda kuke gani, zan nuna muku shine line 111. Za ka kalli kalma an rubuta download. Da zaran ka zo ka wajen, abin da za ka yi shine za ka goge wannan href ɗin a tsakanin hyphen hyphen ɗin nan. Idan dai ka goge wannan link ɗin da yake wajen, kun gani, yanzu ina goge shi kaɗan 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 har zuwa ƙarshe. To da zaran idan dai ka taɓa download, sai ka ce copy link. Na yi copy ɗinsa ba. Aham, kar ku manta zan yi saving ɗin wannan link ɗin ne for the purpose of gudun mantuwa. So idan dai ka zo ka mun fara gogewa dama, sai ka je ka kai tsaye ga nan link ɗin da za mu saka. Sai ka je ka kai tsaye, idan dai ka tafi line 111 shine line ɗin. Sai ka zo ka yanzu yana wahalar da mu wajen selecting saboda muna using da waya. Da kwamfuta ne, da kai tsaye za mu yi highlighting ɗinsa kuma shi kenan mun goge. So saboda ya ce mana sai mun yi rubutu, shi yasa na je na yi pasting ɗinsa, nake hangowa nake rubutawa kamar yadda kuka sani muka yi a wancan abun. So bayan mun gama kuma, a can ƙasa ma nake ga akwai waje shi kuma line 156 shi ma akwai. To don haka shi ma za ka zo ka canja wannan nambobin da kuke gani. Za ka tabbatar da cewa ka goge link ɗin duka, ka yi pasting sabon link ɗinka. So yanzu mun gama, mun yi saving change. Da zarar mun yi saving change, mene next kuma? Create an API account and copy the API key. Yanzu za mu yi creating ɗin API account ne. Ban bar muku komai a cikin bidiyon nan ba saboda kar ku nemi wani abu bayan ya zamanto mun gama. Yanzu za mu je mu kai tsaye, idan dai muka danna download app kamar yadda kuke gani, za ku kalli zai ce download file. Da zarar mun danna download daga kan website ɗinka, kai tsaye mutum zai sauke application ɗinka. Yanzu kun kalli ya gama downloading ba. So idan dai muka shiga kai tsaye file downloading, za ku kalli ya nuna mana ga nan Dederi Data app ya sauke. Da zarar mutum ya yi installing ɗin wannan application ɗin, kai tsaye application ɗin zai yi installing akan wayansa, zai yi amfani da website ɗinka da application ɗinka da komai. So ka kalli baka da buƙatan wai sai ka ɗora a Play Store sannan mutane za su yi amfani. Kun kalli ya gama installing kawai. Idan dai na ce open, yanzu gashi nan ya nuno min Dederi Data. Da zarar na danna shi kai tsaye zai shiga min zuwa ciki. Ga nan beta data, ga nan wannan. Yanzu da zarar na danna Dederi Data ɗin nan kamar yadda kuke gani, zai buɗe min, saboda wannan shine the first time da nake buɗewa. Kun kalli ya nuno min page ɗin welcome to waye waye ba. To yanzu zai shigar da ni kai tsaye zuwa page ɗin. Kun gani, za mutum zai iya login, zai iya register a website ɗinka, zai iya shiga ya komai. Ka gama da application ɗinka. Yanzu idan dai har a iya creating ɗin website da application za mu gama. So a yanzu haka nan na kammala muku komai da komai, tun da gashi nan za mu yi register. Yanzu kun kalla na zo ni zan yi register akan website ɗin. Na sa sunana, na sa email ɗina, na saka da password, na ƙara password, zan saka PIN. Sannan idan dai ina so zan saka referral ɗin waye ya gayyace ni, number waya ake sawa. Da zarar na ce wannan, yanzu ya ce min email and phone number already exist, saboda muna da mutum 12 akan wannan ɗin login ɗin. Yanzu zan iya na zo ni na canja details ɗin. Yanzu kun kalla, da zarar na zo ni, idan dai na taɓa login bayan na riga da na yi register, so kai tsaye zan iya shiga cikin Dederi app na yi komai da komai da nake so. Yanzu kun kalli ya shigo min, gashi nan ta can sama za ku kalli Dederi Data. Za ka iya ka canza wannan abubuwan, duk zan koya muku shi ta cikin admin dashboard. Yanzu nan ba mu zo kan fannin admin dashboard ba, ina koya muku yadda aka yin creating ne. So kun kalli ga nan komai da komai, ga nan nambobin nan zan canja mar ya koma sunayensa da komai da komai. So idan dai bayan mun gama yanzu creating an API account and copy the API link. Yanzu wannan API ɗin shine wajen da Dederi app za su ke siyan data, suke siyarwa mutane. Idan na zo ni na yi recommending ɗin maskawasoft.com.ng, za ka je ka kai creating ɗin a account. Yanzu ni zan yi login ɗin account ne kawai kai tsaye saboda no need na yi creating ɗin account. Bayan ka shiga ka yi creating ɗin account, za ka tafi kai tsaye akwai wani guri wanda za ka yi funding ɗin account ɗin naka da kuɗi. Idan dai kai funding ɗin wani account ɗin naka da kuɗi, za ka zo ka nan gurin.
Za ka kalli wani guri wanda ake cewa Developers API. Idan ka danna wannan Developers API ɗin, kamar yadda kake gani, za ka yi scrolling zuwa ƙasa. Za ka yi scrolling zuwa ƙasa. Wannan shine data ID. Kar ku manta, yana da matuƙar muhimmanci. Ga nan network, ga nan plan ɗin, sannan kuma ga nan amount. Amma a kowane time idan dai za ka yi amfani da shi, yanzu nan ina goge muku wajen da na ɗan kashe ɗin nan, shine API ɗina. Idan dai ka yi copying wannan API ɗinka kenan. Na ɗan kashe wani guri a farkon bidiyon nan, sannan na sa star. Ga nan farashin da za su baka, ga nan data ID ɗinka. To a nan gurin idan ka kwafi data ID, in ka je ka saka a admin dashboard ɗinka, so ka gama komai. Yanzu misali, ya za mu shiga admin dashboard ɗinmu? Idan dai ka saka daidaidata.ng, kawai za ka zo za ka saka admin kamar yadda kuke gani. Idan website ɗinka ne, sunan website ɗin za ka sa, sai ka sa /admin. Yanzu na shigo, za ku kalli ya nuna min admin control. Da zarar na sa admin, zan ba ku password ɗin. Yanzu ya nuna min incorrect. Zan ba ku password ɗin da za ku yi amfani da shi wajen shiga nan gurin kamar yadda kuke gani. Da zaran ka danna, za ka ce Fulati123@# shine password ɗin da za ku yi amfani da shi, sai ka ce login successfully. Kun ga ya shigo muku, za ku kalli kai tsaye ya shigo muku cikin admin dashboard. Nan gurin shine admin dashboard. Wannan shine za ku kalli adadin kuɗin da kuke da shi a cikin website ɗinku. Ga nan adadin kuɗin da users suka sa. Yanzu zan nuna muku cikin admin, ga nan logon ku ya nuna da komai da komai. Za ku iya ku danna wannan API automation ɗin nan. Idan kuka je kuka danna API automation, in kuka danna API automation, zai ba ku daman ku je ku canja wannan. Wannan shi da adadin kuɗin da users ɗinku suka sa, ma'ana users account. Akwai agent account wanda sai mutum ya yi upgrading za ka iya sa kuɗi. A ganar referral kuma nawa mutane suka samu, ganan adadin subscribers ɗinka, adadin agent ɗinka, adadin vendors ɗinka da dai duk sauransu. Kamar yadda kuke gani, wannan za ka iya saka wallet har guda uku a matsayin different API, kowane kake kallon balance ɗin da yake ciki, adadin mutanen da suka shiga website ɗinka, adadin saƙon da aka turo ma, transaction ɗin da aka yi, da duk komai za ka kalla a cikin wannan gurin. Yanzu ga nan web users. Yanda ake amfani da web users shine za ka iya ka shiga kai tsaye zuwa cikin kowane user, kai funding ɗin wallet ɗinsa, ka cire mar kuɗi. Za ka kalli kowa, za ka kalli details ɗin shi idan ya yi register a kai. Yanzu misali, wannan shine register da muka yi, right? To ga nan waje da aka ce credit or debit user. Idan ka zo ka za ka iya crediting ɗina, za ka iya debiting ɗina. Idan ka danna debit, za ka iya cire mun kuɗi. Yanzu misali, sai ka cire min ₦500 da yake cikin wallet ɗina, sai ka sa manual funding a matsayin reason. Da zaran ka yi debiting, kun kalla, ga nan all balance ɗina, ga nan crediting. Yanzu na saka 500 zuwa cikin new balance ɗina. To yanzu idan dai na shiga kai tsaye a matsayina na user, zan iya shiga cikin wallet ɗina, zan kalli ina da ₦500. Idan na zo ni view user, kamar yadda kuke gani, zan kalli sunana, zan kalli email ɗin user na, zan kalli transaction pin ɗin shi, zan kalli yaushe ya yi aiki, zan kalli balance ɗinsa, referral nawa ya samu, zan kalli bank name ɗinsa, subscriber zan mai da shi ko agent ko vendor zan iya mai da shi, zan iya blocking ɗinsa, zan iya pending account verification, zan iya komai. Kawai na taɓa updating, zan iya canja password, reset password, zan iya deleting ɗin account ɗin, zan iya canja mar API ɗinsa da duk wani abubuwa da kuka sani. Wannan shine control admin dashboard. Idan ka taɓa user funding ɗin nan, za ka yi pasting ɗin email ɗin mutum ne kawai, sai ka yi debiting ɗinsa. Yanzu ba ɗazu mun sa ₦500 ba? Yanzu zan cire ₦1 a nan gurin. Kun kalli manual funding, na yi debiting. Yanzu kun kalli daga 501 ya dawo ₦500. So idan dai ka zo ka nan gurin, za ka iya network management. A nan gurin shine ake seta adadin balance ɗin, adadin data ko cable ko data pin ko exam pin ko komai da komai da yake ciki, ko airtime discount. Za ka iya ka karɓi airtime a matsayin farashi kaza, ka canja shi ya zama. Yanzu misali, a nan gurin kun kalli ga nan MTN. Idan na yi selecting MTN, VTU ne, share ne. Yanzu na samu data daga API ɗina a kaza, zan siyar a user a kaza, zan siyar a vendor a kaza. Nan gurin zan sa. Yanzu idan dai na zo ni nan gurin a wajen data pin, data plan, zan je ni management. Kamar yadda na faɗa muku, ga nan data plans ɗinka, za ka iya goge kowane, za ka iya searching kowane. Yanzu misali, idan dai na yi searching SME1, MTN SME 1 gig, idan na zo ni zan yi editing SME 1 gig, zan yi selecting MTN ne, MTN ne, 1 gig 1 gig ne, SME ne ko wannan. Yanzu plan ID na sa 200 235, shine plan ID wanda na kwafo muku daga can. Buying price a nawa na samu, misali 255, sai na sa a user 257, a agent kaza, a vendor kaza, sai na yi saving. To yanzu idan mutum ya shiga website ɗina, ni na yi deciding a nawa na samo, a nawa zan siyar mara, a nawa zan siyar a agent, a nawa zan siyar a vendor. To.
To kun gani, haka ake saita plan ID a cikin website ɗinka. Yanzu idan dai na zo network management again, kun kalli ga nan cable, ga electricity, ga exam pin, komai kai zaka saka farashin da kake so, zaka duba farashin da ka samu. History, zaka samu duk transaction ɗin da aka yi. Yanzu kun kalli nan, ba na saka kuɗi a user ba, za ku kalli ga nan kuɗin, ga transaction, ga time ɗin da aka yi, ga komai da komai. Zan iya canjin status ɗin, zan iya sa fail and refund, zan iya sa successful and debit, zan iya canja. Yanzu idan na ce fail and refund, kai tsaye zai mai da kuɗin da aka yi wannan transaction ɗin zai zuwa cikin user wallet. To wannan shine a taƙaice kai tsaye. Idan dai kai wannan, za ka iya yin abubuwa. Ga nan sales analysis, nawa ka siyar a rana, riban nawa ka samu, profit ɗinka nawa ne, za ka kalli duka. Nawa ne transaction ɗin da suka zama successful, nawa ne transaction ɗin da suka zama fail, kati na nawa ka siyar, data na nawa ka siyar, data pin, cable pin nawa ka siyar, exam pin, electricity, duka za ka ke kallon analysis ɗinka, profit ɗinka duka za ka ke kalla a nan gurin. Idan ka dawo kai tsaye zuwa nan gurin wajen send email ɗin nan, zaka iya ka tura da email a user, user ya duba cikin email ɗin sai kalli ka turo mar da email kaza. Yanzu nan idan dai na zo ni subject ɗin menene, sai na sa subject, sai na sa email a nan gurin. Yanzu misali idan dai na zo ni nan gurin, sai na sa email address ɗin da nake so na turawa da sako menene. Ga nan notification. Zan zo ni wannan rubutun da yake nuna muku a farko idan kuka shiga. A nan gurin za ku iya add new, za ku iya ku canja shi, za ku iya ku yi menene. Yanzu misali idan dai na zo ni duk time ɗin da user ya shigo, zan iya na yi disable ɗinsa, ba sai ya nuna mar ba. Yanzu misali sai na sa subject, sai na sa welcome message. Idan dai na zo ni general, zan sa a subscribers zai nuna ko a vendor kaɗai a general. Sai na zo ni wajen dear user, you are welcome to the Daily Data. Kamar yadda kuke gani na canja, we are the best VTU service, waye waye. Na yi adding, zan iya na goge tsohon. Yanzu misali da zarar na goge, kai tsaye da zarar user ya shigo, abin da zai nuna mar kenan, zai nuna mar wannan welcome message ɗin kamar yadda kuke gani. So yanzu kamar yadda kuke gani, zan je ni na nuna muku yanda zai nuna muku wannan welcome message ɗin. Idan dai ka shiga kai login ɗin website ɗinka, ka sa number waya. Idan dai ka je ka sa number waya kamar yadda kuke gani, zan yi login, zan sa number waya, na sa password, login successfully. Da zarar na shigo, kai tsaye zai nuna mun welcome message. Ga nan 1000 kamar yadda kuke gani. Za ku duba history na, an sa mun, an cire mun. Wannan fa duk admin ne ya mun. Ga nan account number wanda na zan yi generating. Yanzu duk account number da na kwafa a nan gurin, idan na je ni na turo kuɗi, automatic zai shiga zuwa cikin wallet ɗina. Kai kuma a matsayinka na admin zai shiga zuwa cikin Monnify ɗinka. So ga nan details ɗin nan, zan nuna muku yadda za ku canja details ɗin nan na user. Site live message. Wannan kun kalli live message wanda zai ke nunawa akan site kenan, wanda idan dai user ya turo maka da saƙo zai ke nunawa nan gurin, shine direct message ɗin. Idan dai user zai zo, shi zai shigar maka da message. Duk time ɗin da ka zo ka za ka kalli message ɗin da user ya turo ma. Ga nan web settings. Wannan shine account management. A nan ake canja password ɗin admin dashboard ɗinka. Za ka iya ka je ka kuma ta cikin database ka canja. Idan na zo ni nan gurin web settings ɗin nan, gashi nan web settings kamar yadda kuke gani, akwai general information. Za ka canza sunan website ɗinka. Yanzu misali nan gurin zan zo ni zan sa Daidai Data. Aham, website URL ɗina zan zo ni zan canja ya koma daidai da na website ɗina, daidaidata.ng. API ɗina, ai gashi nan. Wannan manual funding account ɗinka ne, za ka saka account ɗin da kake so a nan gurin. Za ka zo ka saka charges ɗin electricity bill nawa ne, duk time ɗin da user zai searching. Wa'annan details ɗin su ne wajen canja su can gurin. Kun gani? Ga nan wajen canja su wa'annan details ɗin kamar yadda kuke gani. Wannan shine manual funding account ba. To ga can wajen da za ka canja ka sa wanda kake so. Duk time ɗin da user ya yi danna contact admin, zai kai shi kai tsaye zuwa WhatsApp ɗinka. To a nan ne za ka sa number WhatsApp ɗin naka, ka saka account number da kake so da sauransu. Wato idan user ya sa ma kuɗi, za ka iya zuwa cikin credit user nan ka sa mar kuɗi. Airtime purchase maximum, nawa ne mutum zai iya siya maximum na airtime ɗinka? A kowane time muna yin recommending mutum ya sa ₦200, saboda scammers idan suka shiga website ɗin mutum suna ciran kati ne kawai. To don haka mutum ya wannan. Sannan wallet to wallet transfer charges ɗin nan ka bar shi a yanda ka gan shi. To wannan kuma referral bonus, kai ne za ka yi deciding nawa nawa za ka sa. Idan mutum ya siya data a matsayin referral ɗin wane, nawa za a biya wane, kai za ka saka tun daga farko har ƙarshe. Nawa za ka caji agent idan zai yi upgrading, kai za ka sa. Nawa za ka caji vendor idan zai yi upgrading, kai za ka sa. To wannan za ka ce update user. Sannan ka kalli ga nan komai da komai. Ga nan website style, kamar yadda kuke gani script ɗin yana da features da yawa. Za ka iya canza color website ɗinka, Ka saka duk color da kake so a nan gurin. Za ka zo ka kai selecting a nan gurin a login. Idan mutum zai yi login, wani kala kake so? Yanzu misali na yi selecting. A home page wani kala kake so? Na yi selecting 3. To yanzu idan dai na yi updating ɗin waɗannan abubuwan, kai tsaye zai je shi ya canjawa. Nan contact setting, wannan gurin da nake ce muku mutum zai iya contacting ɗinka a matsayinka na admin. Ga nan WhatsApp, ga nan email, ga nan WhatsApp group. Za ka zo ka saka duka details ɗin da kake so. Ga nan network setting, za ka iya kai disable ɗin a ce ba za a ke siyan MTN a website ɗinka ba. Za ka zo ka kawai ka yi updating. Idan ka taɓa Airtel, za ka zo ka iya kai disable ɗin Airtel. Idan ka taɓa logon Glo shi ma, in ka taɓa logon Nine Mobile shi ma, duk za ka yi. So wannan shine yadda ake canja abubuwa. So idan dai na zo ni kuma nake ga a cikin abubuwan da ban nuna muku ba, su ne suka zamanto 'yan kaɗan a nan gurin. API automation, tun ɗazu ba mu taho nan gurin ba. Idan dai ka je ka kwafo wannan API key ɗinka, wannan shine wajen da zaka zo ka yi pasting ɗinsa. Tun ɗazu mun yi copying, kar ku manta. A nan gurin zaka zo ka kai pasting ɗinsa, za ka yi selecting ɗin API provider ka. Yanzu misali a nan gurin a cikin guda takwas ɗin nan ko nawa, za ka iya selecting kowanne ka yi using da su. Idan dai ka zo ka taɓa data, za ka saka na data. A wajen su waye za ka siya airtime, a wajen su waye za ka siya SME data, a wajen su waye za ka siya gifting data, duk za ka iya selecting kuma za ka iya generalizing. In ka taɓa MTN, za ka yi selecting na MTN. In ka taɓa na Airtel, za ka yi selecting na Airtel. Kowanne, duk wanda ka yi deciding ɗin cewa a wajen daban za ka siya, za ka biya. Kawai sauƙi za ka duba, ka bi sauƙin da kake so. So dai wannan shine a taƙaice. Idan ka taɓa Paystack setting, za ka je ka saka Paystack ɗinka, za ka saka charges ɗin, za ka iya turning ɗin shi off. Wannan shine yanda Paystack. Idan ka taɓa Monnify, wannan shine yanda ake linking Monnify. Za ka kwafo secret key ɗinka, za ka kwafo contract address ɗinka, za ka saka mutum za a ke nuna mar Monnify account, za a ke nuna mar Sterling account, Fidelity ne, menene, kai dai za ka yi deciding. To wannan shine yanda ake sakawa. Ga nan Monnify API key, ga nan Monnify secret key. A cikin bidiyon da na yi na baya akwai yanda na yi nuna yanda ake creating ɗin Monnify da yanda za ka kwafo wannan API ɗin, ba shi da wahala. Ga shi nan kamar yadda kuke gani. Yanzu zan shiga muku cikin Monnify ɗina. Ga nan Monnify ɗin. Idan baka da Monnify, za ka iya taɓa register ɗin nan a can ƙasa kawai, monnify.com, haka ake shiga. Yanzu misali na shigo cikin nan gurin, zan shiga kai tsaye zuwa cikin Monnify ɗina. Duk kuɗin da zaka ke receiving a cikin Monnify, zuwa kai tsaye cikin Monnify ɗinka zai ke shigowa. Su kuma Monnify za su ke biyan ka kai tsaye zuwa bankin ka. Shi kuma user kai tsaye direct kuɗin zai shiga masa. Yanzu misali idan dai na zo ni dashboard, za ku kalli nan gurin users ne suka sa, ga nan 1,000, ga 2,000, ga 3,000. Ga shi nan a yau nawa aka sa? 17,000. Ga nan nawa ne za a biya ni? 83,000. Duk ƙarfe 10 za su biya ni wannan kuɗin, za su tura min shi zuwa cikin banki na, ni kuma sai na sa a cikin API ɗina. So amma ka tabbatar da cewa idan ka zo ka nan gurin ka taɓa developers ɗin nan, a nan gurin developers ɗin, a nan za ka samu API ɗinka. Yanzu misali idan dai kai copying ɗin secret key ɗinka da public key ɗinka, to sai ka je ka shigar da su wancan gurin. Wannan webhook URL ɗin kuma yana da matuƙar muhimmanci. Idan baka saka shi daidai ba, kuɗi ba zai ke shiga kai tsaye zuwa cikin user account ba. Sai ka copy wannan webhook URL ɗin, sai ka sa website name ɗinka. Yanzu misali daidai.ng, sai ka sa /webhook/monnify/index.php. So wannan shine yanda ake sawa kai tsaye. Zan yi muku zooming ɗinsa, kun gani, webhook/URL. To za ka zo ka nan gurin kuma shine wajen da ake sa account number. Ga nan contract code, a nan ake kwafan contract code kamar yadda kuke gani. To wa'annan su ne gurin da zaka sa contract code, secret key, API key, kawai sai ka yi updating ɗin details ɗinka. So kai tsaye zaka ke receiving payment a cikin Monnify, suke tura maka zuwa bankin ka, kuma kai tsaye users ɗinka suna receiving ba tare da sai ka sha wani wahala user ya kira ka ya tura ma da kuɗi ba ko wani abu. So dai wannan shine kai tsaye complete yanda ake yin creating ɗin website. Yanzu an yi login ɗin website, za a iya a sa kuɗi zuwa cikin website. Yanzu zan nuna muku yanda ake. Yanzu zan zo ni zan sa email ɗina, zan sa number wayana, zan saka wannan ɗina. Yanzu misali zan yi testing wannan website ɗin da muka yi creating, yana aiki? Eh, yana aiki. Yanzu misali na zo na taɓa data, na yi selecting SME, na yi selecting 1 gig, zan sa number waya 08107857684. Kawai sai na ce buy data, sai na taɓa buy data nan, sai na ce 12345, sai na ce buy data. Da zarar na saka wannan pin ɗina ne na saka, kai tsaye kun kalli data ya shiga. Ga nan transaction, ga nan komai da komai ya nuna transaction successfully. Idan dai na taɓa, ga nan all balance ina, ga new balance ina.
So kai tsaye idan dai kuka kalla, za ku kalli data ya siyu, right? Idan dai na taɓa view user receipt, shi kuma ba zai nuna min da old balance da new balance ba. Za ka iya screenshot wannan ka tura a user da ka tura mar data. To kai tsaye idan kuka kalla, za ku kalli ga nan data na ya shigo, 1 gig data from waye waye, ya riga da ya shigo successfully, data ya siyu. To wannan shine yanda ake yi ake ƙirƙiran VTU website ka yi amfani da shi. So yanzu kamar yadda kuke gani kuma, ga nan komai da komai. Idan na taɓa transaction, za ku kalli ga nan refund ɗin da aka min, ga saka kuɗi, ga nan datan da na siya. Zan kalli duk details ɗin transaction ɗin da na yi. So dai wannan shine at least yanda za ka ƙirƙiri VTU website tun daga farko har ƙarshe. Yanzu za ka je ka saka set your airtime ID price, za ka kalli yanda za ka yi crediting user, ka yi debiting ɗin user, ka yi testing transaction, za ka yi downloading AAB file. Wannan duk mun gama. Wannan abu na gaba shine kuma information yanda za ka yi, za ka saving ɗin waɗannan information ɗin, ka yi saving ɗin email a da password ɗinka, ka yi saving admin dashboard login details ɗinka, Monnify and Paystack logins, duka waɗannan ka tabbatar ka yi saving ɗinsu gudun kar ka rasa su, domin rasa su zai iya zamanto maka matsala saboda za ka iya rasa informations ɗin, sannan suna da muhimmanci. To idan dai kana so ya zamanto ka mallaki wannan script ɗin, kamar yadda kuke gani, ni zan iya na yi maka ƙirƙiran wannan website ɗin tun daga farko har ƙarshe. A yanzu da muke yin wannan bidiyon, mun yi ƙasa da farashi sosai. Tun daga farko har ƙarshen creating ɗin VTU website ba tare da kai sai ka siya komai ba, ina yi ne akan ₦39,000 idan dai ni ne zan ma. Idan kuma kai ne za ka yi da kanka, abin da kake da buƙata shine ka mallaki wannan script ɗin. Script ɗin nan ana sayar da shi ₦18,000, amma sai muka sa shi ya zamanto promo. To yanda za ka mallaki script ɗin, da zaran ka zo ƙasan bidiyon nan, za ka danna ƙasa, za ka danna more, za ka kalli. Idan kana so kai chat ɗina, za ka iya danna wannan link ɗin, kai tsaye zai kai ka WhatsApp ɗina. Kowane number na sa a ƙasan bidiyon na, wannan shine number na. Kar ka yadda wani ya using wannan ya siyar maka da script wanda ba ita ba ne. Sannan idan dai ka zo ka kai tsaye ƙasan nan, za ka kalli link ɗin da za ka siya script kamar yadda kuke gani. Idan dai baka so sai ka yi mun magana ma, za ka kalli to get this script, za ka kalli link ɗin money a seller da za ka je ka siya script. To da zaran ka taɓa, a madadin 18,000 ɗin nan, za ka samu script ɗin akan ₦9,900. Idan dai kana son kai payment service ɗina, za ka iya ka mun magana kai tsaye ta WhatsApp, ka biya kuɗi a yi maka aiki tun daga farko har ƙarshe ba tare da kai sai ka yi komai ba. Kawai za a tura maka da admin dashboard ɗinka ne. Idan kuma kana so ka mallaki script ne kai komai da kanka, tun da dai ba mu ɓoye komai da za ka yi ba tun daga farko har ƙarshe, za ka iya ka danna wannan selar.co/vtu script ɗin nan, kai tsaye ka shiga cikin Chrome ɗinka ka siya script. Kai tsaye za ka samu abin da kake so. Yanzu misali, idan dai ka shiga kai tsaye VTU, zai yi redirecting ɗinka YouTube ɗin zuwa cikin seller ɗinka.
Ga process ɗin yadda za ka bi wajen ka siya shi wannan script ɗin tun daga farko har ƙarshe, ta hanyar yin amfani da seller link da muka sa.
Da zaran ka zo ka nan gurin, za ka taɓa buy now kamar yadda kake gani. Zai nuna maka ga video English tutorial, ga Hausa tutorial, ga komai da komai. Kawai da zaran ka ce buy now ɗin nan, za ka ce check out. Idan ka siya guda ɗaya, ka ce check out, kai tsaye bayan ka gama saka information, sunanka, email da phone number, kawai sai ka ce pay now. Zai nuno maka account number da zaka tura da kuɗi. So kai tsaye wannan ba sai ka yi chatting ɗina ba, za ka iya ka mallaki script ɗinka kuma ka yi aiki da shi. So wannan dai shine kai tsaye a taƙaice yadda zaka mallaki script. Bayan ya gama yin wannan, zai nuno maka account number. Kawai idan dai ka taɓa pay with transfer, wannan zaka iya ka sa katin ka kai payment ɗinka. So amma always idan dai na tashi ina using pay with transfer ne kamar yadda na nuna muku a baya. Zai maka generating account number, kawai sai ka kwafi account number, sai ka tura exact amount ɗin. Kun kalli 9900. Da zaran ka tura zuwa ciki, sai ka taɓa "I have sent the money" ɗin nan. Automatic kai tsaye zai siya maka wannan script ɗin kamar yadda kuke gani, kuma zai baka access da script ɗin nan. Mun riga da mun yi saving ɗin script ɗin a cikin Google Drive ɗinmu ne. Kai tsaye gurin da zai kawo ka shine zai kawo ka nan gurin, ga nan SQL, ga nan wannan PDF ɗin da nake karantawa nake muku, ga nan shi kuma script ɗin da za ka yi amfani da shi. So wannan dai shine a taƙaice yanda za ka mallaki script ɗin. Na gode muku, sai na ji ku. A yanzu number wayan da za ka iya samu na currently 08032230464, ko kuma ka yi chatting ɗin duk number da take ƙasan wannan bidiyon. At least shine yanda za ka same ni. Duk wani abu kuma ba shi ba, to gaskiya ba ni ba ne.